ونصلي على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mun gaishe ku a wannan rana na 4 ga watan Sha'aban daga ɗakin zamana a Caribbean a gari mai zagaye da ruwa na Trinidad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da addu'an da aka fi sani, Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Kuma mun dawo ga jerinmu na bidiyoyi mai suna rabewa daga ƙarairaki. Na yi imanin wannan ne na huɗu, kuma a cikin wannan bidiyon mun dawo yanzu izuwa ga ɗaya daga cikin yardaddun ƙarya da waɗanda suka gaza iya karantar Ƙur'ani daidai suna aikata wannan masifaffen kuskuren na rashin fahimta da rashin ambata daidai da kuma yanke hukunci ba daidai ba na littafin Allah. Da ko ya muka yi ƙoƙarin koyar da su a hankali da fayyacewa, ba mu iyawa, ba mu iyawa, ba mu iya yi zuwa gare su, sun maƙale da taurin kai da rashin hankalinsu. To in za mu gina sabuwar ƙarnin masana a Musulunci da ɗan wanda za su ɗaukaka a duniya a akhir zaman, sai mun kare kanmu daga kalan mutanen nan. A yayin da Allah ya faɗi a Ƙur'ani a suratul Ma'ida ba'da a'uzu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd. Ya ku masu imani da Ƙur'anin nan, kada ku riƙa Yahudawa kuma kada ku riƙa Kiristoci a matsayin abokanku da abokan kariya, waɗanda suke abokai da abokan kariyan juna. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Kuma duk wanda daga cikinku ya juya gare su da abota da abokan kariya, wannan abotan kariyan na Yahudawa da Kiristoci ka juya gare su, waɗannan ne NATO, ka juya gare su da abota da abokan kariya, to kana daga cikinsu. Wannan ne raunanan halin ‘'yan uwanmu maza da mata a Balkans, juyawa gare su ma abota da abotan kariya, sabida kun ci amanan Ƙur'ani, sabida kun rasa jarumtar kasancewa da aminci ma Ƙur'ani, kun ƙare a riƙo da su, wannan ne ra'ayinku, kuma sai kun biya farashi ma ra'ayinku. Allah ya ce kar ku riƙe su abokai da abokan kariya, in kun yi hakan za ku kasance gare su ba gare mu ba. Inna Allaha la yahdil qaumaz zalimin. Kuma Allah baya ba da shiriya ga mutanen da suke azzalumai. Amma akwai waɗanda suka turje da girman kai da taurin kai, a'a a daidai muke, abin da Ƙur'ani ya ce, ba su ɗaukar dukkan Yahudawa da dukkan Kiristoci, dukkansu kar ka ɗauke su a matsayin abokai da abokan kariya. Wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne. Ko su ɗau wani tsalle-tsalle su ce a Yahudawa da Kiristoci waɗanda aka ambata a wannan ayan na Ƙur'ani wasu ne ba da Kiristoci. Muna cewa da ku kuna kan ɓata. Wannan ne asalin hanyar gane abin da Allah ya faɗi a Ƙur'ani, ba za ku karɓe shi ba, to sai mun rabe daga ku, sabida ku hatsari ne gare mu. A wannan lokacin da muke fafutuka, muna fafutukan kawo al'ummomi biyu kusa da juna, al'ummar da ke bin Annabi Isa alaihi salam, al'ummar da ke bin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, kawo su kusa da juna. Kuma wannan ayan na Ƙur'ani yana da matuƙar daraja, kar da ku riƙa Yahudawa kuma kar da ku riƙa Kiristoci a matsayin abokanku da abokan kariya waɗanda suke abokai da abokan kariyar juna. Kuma wannan shi ne Judeo-Christian Zionist haɗin kai wanda yake a cikin zuciyar wayewar yammaci na zamani. In ba ku da shirin karɓar wannan ne hanyar daidai na bayanin Ƙur'ani, kuma kuna so da cikakken ku turje a kan rashin daidanku da ƙaryanku, Na bayanin Qur'ani. To mun ce da ku a yau ku hatsari ne gare mu, kuma muna so mu rabe daga ku. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.